Taimake mu. Na yi wata magana ranan nan, sai na ga wasu sun zo suna ta rubutu a kai. Ni ba da wata manufa ne ba, illa fahimta ta ne, saboda na ga wani shi ya yi wani abu, sai suka ɗauko magana ta suna haɗa da maganan da ya yi. Ni ban san ya yi ma tashi ba shi, so ni ba raddi ne mashi ba, ni na yi tawa ne. Da na yi magana ran nan da za mu fara karatu akan maganan 'yan wasan kwaikwayo, wadda na ce Allah ya sa rayuwarta ta ƙare. Na ce fatar da muke Allah ya gafarta mata tunda musulma ce. Ko ma da me kake kallo dan kana ganin wani abu, hasali abin da za ka kallon nan wanda ka gani ne kawai, wanda baka sani ba ba ruwanka da wannan. Ko wanda ka ganin ma baka da iko kai ma mutum hukunci akai. Wasan kwaikwayo me za ka sa shi, a ina za ka sa shi? Za ka sa shi akan abin da zai shiga tsakanin bawa da Allah? Ba ruwanka da wannan. In ma akwai wani wuri da ka ga ba daidai ba, iya inda za ka kai shi ka ce nan wurin an yi kuskure ko an yi sabo, to kuma baka sani ba ko ta tuba ko ma abin nan ba. Hasali kuma an ce baiwa Allah nan ta ɗauki azuminta ta kwanta ta abun nan, Allah ya karɓe ta. Ba ruwanka da ina halin da za ta kasance. Ba kawai fatar da muke ma mu ba ma maganar hali ba, fatar da muke musulma ce Allah ya gafarta mata. Ko ma akwai wani abu, mu ma da namun dukkan mu Allah ya gafarta mana. In ma akwai wani abu tsakaninta da Allah, Allah shine ya san sirrin shi tsakani. Ko muna fata in akwai wani abu ma wanda ba shi da kyau tsakanin shi, Allah ya gafarta mata, dai musulma ce. Saboda haka iyakan mu kenan. Wani ne sai na ga yayo, sai aka riƙa haɗa magananta, in ba aka ba da ba zan maganan ba. Sai aka haɗa ni da wadda na ce da shi wadda ya ce shi an ɗauko shi, sai aka nuno shi. Bai kamata ma da sai yayi haka ba matsayinsa in ba yi masa aka yi ba, domin mutane sukan zo su ɗauko abin da baka sa su ba. Tunda ni ɗin yanzu da aka ɗauko ni ina magana, sai aka ɗauko hoton ta aka sa a gabana. To ni magana kawai ba, to wannan sukan yi abun su su liƙa. Shi kuma da ya tashi maganan, sai aka ɗauko hotonta a wani wuri aka sa tana ta ɗibga rawa. Shi kuma sai kawai sai aka sanyo kuma hoton wuta, shi yana nuna cewa yanzu ita ta mutu ya wuta ce. Ba wanda zai ma wani wannan hukuncin, kuma shi ɗin ma zai yi ba haka ya ce ba. Amma mutane sukan sa ma mutane abin da ba haka kace ba, su ɗauko su sa. In ko haka ne, to gaskiya a fahimta ta kuskure ne wannan. Dan duk abin da mutum ya yi wanda zaka ce na saɓo ne, iya kakka da shi ka ban ma Allah wannan abun. Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya magana cewa innahu man yush wannan ba, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ba ruwanka to wannan mashi'a ta Allah ba ruwanka da ita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin sahihin abin nan Imam Muslim ya kawo hadisi da yake maganan cewa mutane za su je su shiga aljanna, su ga wasu yan uwansu ba su gansu ba, kuma sun san su musulmi abun nan ne, ce Allah ba mu ga yan uwanmu ba, ce ku koma ku je ku ɗebo su. Sai su dinga ɗebo duk wanda yake da wani abu na alkhairi, su ɗebo shi ta dalilin wannan. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka zai ceci mutane. An ce Annabi yayi kuka, yayi Jibril ya zo, menene ya ce ga abu, aka ce za a ce mashi je ka wuta, duk wanda ka sani mutanen ka ɗebo su kawai da abun nan ma. To kai ina ruwanka da shiga? Ka sani kai ma cikin wanda za a ɗebo ne ma? Ba mu sani ba. Ba mu sani ba, wataƙila ko sai ka je ɗin kai ma a ɗebo ka. Wataƙila sai mutum ya sha wuya sannan a ƙwato shi. Wataƙila kafin ka sha wuya Allah ya cece ka ya ƙwato ka. Ba mu san wannan ba. Illa mu ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Amma ba cewa muke kuma abun yin shi daidai ba ne. Ba daidai ba ne mutum ya yi ta abubuwan da za su zo masa da daraja ko na wani abu dan saboda samun wani abu na duniya. Amma dai har mutum ya ma mutu akai ya zame, ni dai abun da na fahimta, duk wanda ya mutu kawai ka bar sirrin shi da Allah kawai, ka zauna lafiya. Kai dai kai ta kanka kawai, kai ne rayayyen. Wanda ya mutu tashi ta riga ta ƙare, yanzu wanda yake rayayyen shine yake cikin haɗari. In yayi sa'a shikenan, fatar da muke kuma duk musulmai Allah ya ba su sa'a, ko sun yi kuskure Allah ya rufa masu asiri. Shi yasa muke sallar gawa, mutum ya mutu a mai sallah, roƙan mai Allah, Allah ka rufa masa asiri, Allah ka gafarta masa kurakuransa. Saboda haka su ma muna fata, ita ma muna fata Allah ya gafarta mata. In akwai wani abu wanda Allah ke fushi da ita saboda shi, muna fata Allah ya mata gafara, ya rufa mata asiri, mu ma ya rufa mana asiri. Amma magana a sa hotonta a sa wuta, kama a ce ga ta nan yanzu, wannan kuskure ne ni a fahimta ta. Su ma masu sa wannan abu, dan Allah su daina sawa. Ko ma malamin ne ya ce haka nan, to a daina yaɗa abun nan, ana sa shi, ana sanyo maganan malamin, ana sanyo ta tana rawa, sannan kuma ana nuno wannan wuta, ana nuna wannan ba daidai ba ne. Bai kamata musulmi ya riƙa yin haka nan ba. Shi fa musulmi abin da ake tunani a wurinsa, in ba ka da komi da za ka iya ƙwatan mutum da hannunka da wani abu, to bakinka ya ƙwace shi in zai yi ta dalilin na ya ƙwato. In ba za a iya ba kuma ya zama baka iyawa. In dai mutum musulmi ne, kai iya abin da za ka yi. Shi kuma wancan ma ko ma ba musulmi ba ne, ka zama magana mai kyau ne tsakaninka da kowa, babu wani magana mai muni, balle ga wanda ya mutu.
Wanda ya riga ya mutu, a kama baki daga ambaton shi shine abin da yafi kyau. In ba wani abu da ake ganin watakila ya shuka shi kafin ya mutum ba, kuma zai sa mutane yanzu su yi ta bi su kuma su yi ta halaka a kai, to kaga wannan za a jawo hankalin su a ce abun nan baya da kyau, kada mutane su ci gaba da shi. Wannan shine. Ma magana faɗi matsayin mutum, wannan ba hannun mutum yake ba, wannan hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake. Ku duba dai mutumin fa da muka yi magana, cikin manya-manyan zunubai fa da yafi girma kisan kai ne fa. A kashe yana daga cikin manya-manyan zunubai, mutum ya kashe wani. Kuma wannan ba mutum ɗaya ya kashe ba, sai da ya kashe mutum 100 ba ɗaya fa. Da aka zo ya tambaya ya ce akwai tuba, aka ce mai ba tuba, ya ƙara da ɗayan ya haɗa 100, ya cike 100 cur, ya kashe mutum 100. Kuma ku duba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce idan aka kashe, la zahabi ruhil mu'min, a ce ran mumini guda ɗaya ya tafi, ahwanu indallahi min akan sama da ƙasa ma su tafi. Gara a ce an fasa sama da ƙasa akan a kashe mumini guda ɗaya. Wani wurin aka ce kashe mumini guda ɗaya a wurin Allah, to wannan abun ya fi tsanani a wurin Allah fiye da a rusa ɗakin Ka'aba, a yi mata bulo-bulo a wawwatsa su a gefe. To amma kaga wancan aka ba da kissa ya kashe mutum 100, 100 ba ɗaya ya kashe, ya ƙara da na ɗaya suka cike 100. Amma da ya haɗu da wani malamin ya yi masa fatawa, akwai babin tuba, ya ce akwai tuba, ba mai shiga tsakanin Allah da bayinsa. Amma garin nan maɓarnata sun yi yawa, zai iya yiwa ko ka tuba ka koma. Shawara ta, ka tafi gari kaza, nan masu bauta Allah sun yi yawa a wurin nan, sai dai su ƙarfafa ma gwiwa, ka bar wannan garin da ɓarna ta yi yawa, ka je can. Ya tafi hanya, ya tafi, ya fara tafiya, ajali ya zo, don Allah ya nuna ikon shi. Bayan nan aka ce sai mala'ikan ɗaukar rai ya zo na wanda zai kai shi na azaba, wannan na rahama ya zo zai ɗauka. Suka fara rigima, wannan na cewa shi zai ɗauka, ai ya tuba, ya ce a ina, ai bai tuba ba sosai ga abun nan. Wannan ya ce a ni zan ɗauka, wannan ya ce shi zai ɗauka. Sai aka turo wani mala'ika ya zo ya masu shari'a. Ya zo ya shari'a, ya ce to shi ya zo an turo shi masu shari'a, a auna idan garin da ya baro ya fi nisa, inda za ya ne kusa, mala'ikan rahama ya ɗauka. Idan kuma inda za ya ne ya fi nisa akan inda ya baro ne kusa, mala'ikan azaba ya ɗauka. Da Allah ya so shi da rahama, sai aka matsa garin, kaga ba inda ya baro ya fi nisa ba, amma da aka tashi da ake son shi da rahaman, sai aka matsa inda za ya yanzu, ya komo shine ɗan kaɗan, kusa kusa ya kusa kaiwa, aka ce a mala'ikan rahama kawai ka ɗauka. Kuma an ce bai da komi, bai da wani aiki sai ga wata ɓanna. Sannan dai a cikin Riyadus Salihin ɗin dai, wannan ma yana cikin Riyadus Salihin, aka ce wani mutum ya zo mutuwa, sai ya kira 'ya'yan shi duka abun nan ɗin shi, ya ce shi fa yau yana jin zai mutu kuma zai haɗu da Allah, kuma bai da komi, shi bai da komi sai ma shi abin da ya ga dama kawai yayi a rayuwar shi, bai da wani aikin da yake iya tunawa yana da shi a wurin Allah. Saboda haka sai ya ce haba, saboda haka in ya mutu a ƙone shi gaba ɗaya, a niƙe tokan nan a bari sai ranan ana iska kawai a teku a je a watsar da ita a teku gaba ɗaya a rufe. Kuna jin wannan magana? Saboda haka sai kawai aka yi mai haka ɗin da ya mutu ko aka sheƙe abun nan ɗin nan da aka yi mai haka, sai aka tada shi, aka tara tokan nan aka tada shi. Allah ya ce me yasa da zaka mutu ka ce kai wasiya ka ce ai maka wannan, a nike ka ai ma wannan abu? Ya ce Allah tsoron ka nike ji, ni na san bani da komi wurinka, in na shiga hannu ba san yadda zan yi ba dan ban da komi. Sai ce to wannan tsoron da ka ji na gamuwa da ni ya sa na gafarta ma ni kuma. Ya zaka shiga tsakanin mawa da abun nan ɗinsu? Ko kwanan nan sai da na ji wani kaset na Sheikh mutumin na Professor Mansur Isa Yalwa yana ba da misali, yana cewa wani yaro, wani limamin haramaini ya taɓa yin mafarki. Da ya mafarki aka ce mai mafarkin nan kuma da gaske ne, kada kai wasa da shi, da gaske ne. Ya ce ya yi mafarki kawai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce masa ka tashi ka je cikin unguwa kaza ka samu wani yaro ka gaya masa ka ce yana da gida kusa da ni a aljanna. Ya ce mafarkin nan da gaske ne, kaka ɗauke shi wasa. Limamin haramain ya tashi ya tafi ko ya tafi layin nan da aka yi magana, yana neman yaron nan da sunan da aka gaya mai. Duk inda ya je yara su ce su ba su san shi ba. Ya shiga cikin yara waɗanda duk yake gani, dan shi ya ga tunda an mafarki an ce yana da kusa da annabi a aljanna, ya kamata cikin ustazai da wane ne can zai nemi yaron nan.
Ya nemai a nan, ya nemai a nan, bai same shi ba. Ya nemai a nan, bai same shi ba. Sai ya ce to tunda dai ni an gaya man kuma mafarkin nan annabi, duk wanda ya mafarki da annabi da gaske ne ya gan shi, na kuma gan shi ya yi man wannan magana, bari in ci gaba da nema. Ya tafi cikin iskan unguwa, ya fara tambayan su, ya ce waye waye? Suka ce kai, a taƙaice dai ƙarshe ya nemo sunan, suka ce wane ne ake ce maka, amma fa yanzu ba sunan shi kenan ba, yana da wani nickname na gayu da haka ake kiran shi, amma ga gidansu can. Ya tafi gidansu, ya je ya tado da shi. Lokacin wajen bayan shi bai ma yi sallah azhar ba, ya taso sannan ya tashi daga bacci, ya goggoge idanun shi, ya ce kai ne wane? Ya ce eh, shi ne wane, amma shi wane ma aka fi sanin shi da shi, ga gashin shi nan buzu komi irin yan gayu. Ya ce ha to, amma dai ni na zo ne isan maka da saƙo, kuma na san annabi sallallahu alaihi wasallam aka mafarki an gan shi, to gaskiya ne da gaske ne, amma na gan shi a mafarki ya gaya man cewa in gaya ma kai dan aljanna ne, gidanka kusa da gidan shi da abun nan ba. Sai ya ce a ba ni ba ne, wrong wrong, wannan gaskiya ba ni ba ne, mafarkin nan da kai ba ni ba ne, ni ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya ce a ni dai kai ne aka ce man sunanka ne, kuma na zo na. Ya ce malam ka yi kuskure, ba ni ba ne, ni ba zai yiwu ba, ni fa ɗan iska ne da kake gani na nan. Haka ya gaya. Ya ce ni fa ɗan iska ne, ko ni ba na ma sallah ma, ni kai ni fa ni ɗan iska ne kawai, gaskiyan magana mafarkin nan ba ni ba ne. To ni dai kai ne dan aka ce man, kuma kai ne. Zai juya ya tafi, sai ya dawo ya ce mashi amma kai ko akwai wani aiki da kake yi ne wani wanda ba mu sani ba? Ya ce kai, ya ce ni fa da kake gani na, ni fa mara kunya ne na wallahi malam. Haka ya jaddada maganan nan, ya maimaita, ya ce shi fa baya yiwa wannan mafarki a ce shi ne. To bari ku ji ƙarshen abin. Sai ya ce to kai a rayuwarka baka da wani aiki da kake yi wanda yake yana kana akwai abin nan? Ya ce oh, ya tuna wani abu guda ɗaya kawai shi ya sani, shi kuma wannan yana ganin wannan ne saboda shi za a ce na menene. Sai ya ce akwai wata mata kusa da gidansu, tsohuwa ce, tana da marayu. Sai ya ga tana yawon bara, tana bara, sai ya ganta tana neman abin da za ta ciyar da marayun nan. Sai ya ce mata ki daina bara, ki dawo ki zauna, daga yau duk wata idan na anshi albashi na zan baki kuɗin albashin gaba ɗaya ki riƙa ciyar da yaran nan, in dai ina raye da izinin Allah kin daina bara, ka ki ƙara bara. Tun daga wannan lokaci duk sadda wata ya ƙare sai ya ɗauki albashin shi ya bashi, ya bata gaba ɗaya, shi ya ci gaba da buge-buge shi, dawa bai da mata bai da komi, kawai aka yake zaune. Ku ji wannan magana. Da aka gama gaya mai wannan magana ya ji ya ce to ai wannan shine aikin naka, ai da ka ce ai baka taɓa yin aiki ba, ya annabi ya ce shi da kafilul yatim haka suke aljanna, ashe haka abun nan ba ne. Da aka ce mai haka nan kawai sai ya ce to ai yanzu ni tunda wannan, ya fashe da kuka, yayi ta kuka, sai ya ce jira ni, sai ya je sanyo rigar shi, ya ce bari kawai ni in zo ma in bi ka harami, kawai ni in je in abun nan ba. Ya je bi shi, ya je yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta dawafi. Daga nan ya zauna, ya ce mashi, suka shiga cikin masallaci, yayi sallah, yayi kuka, yayi kuka. Bayan nan ya ce mashi to ai ya isa haka nan, tashi. Ya ce na zo kenan nan, tunda dai ha aka yi mafarkin nan annabi ya ce min haka, na zo kenan, na tuba, na zo nan, ba ni ƙara fita daga nan wuri. Ya ce ina jin bayan kwana ɗaya ne ko abun nan ne, ya zo kawai ya tarar da shi an yi sallah, ya zo kawai zai mai magana, sai ya ji ashe ya mutu. A lokaci shikenan. To kun ga baka mutum hukunci. To balle ita ma wannan ɗin yanzu da aka zo kuma da yake su masu abun su ne, ko ina kwasowa suke, ai sai da aka kwaso ta a wani wuri kuma tana ta ciyar da marayu, ko ba haka ba ne? Aka ce kun ganta nan, ga ta nan yanzu marayu da masu abu sun zo gidanta suna ta cin suna. To in ka sani in saboda wannan kuma aka ce an rufe asirin komi fa. So na mu daina ma mutane hukunci. Muna fata Allah ya taimake mu. Kuma ni shi ma ba raddi nike mashi ba, maganan da aka haɗa tawa da tashi ne kawo in yi maganan. Wasu suka ce nan ni na yi daidai, nan shi yayi, nan yayi, ba hakan muke nema ba. Mu ba mu son abin da zai riƙa kawo rikici. Allah ya ba mu mafita, kuma Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Muna yi masu ta'aziyya, Allah ya ji kanta. Sauran waɗanda suke abin nan suna da wani abu na kuskure, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Muna fata Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbana ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لي ولكم.